Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na 'Yar Basaja, wanda a yau muke cikin kashi na 9. Sai da ta yi shiru don kanta har wani ajiyar zuciya take saukewa. Ba shiri Juju ta fito daga motar tana duban Baba Ladi, sai kawai ta rufe cikin gidan fowo. Sai dai tana ƙarasawa ƙofar falon ta ja tunga ta tsaya ta kasa shiga ciki, yayin da Baba Ladi ta tsaya a motar tana murmushi tana kuma ƙarfin hali irin na Juju. Sai da ya ji ta yi shiru don kanta har wani ajiyar zuciya take saukewa. Sannan Aliyu ya buɗe baki da niyyar yi mata magana, sai dai rurin da wayarta ta ɗauka ne yasa ya dakata. Duban wayar Ummul ta yi tana sauke numfashi, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi ganin lambar SP na 'yan sanda. Da sauri ta ɗaga kiran tana karawa a kunne da sallama. Sai dai lokaci ɗaya murmushin da take ya tsaya cak. Ko kwakwaran motsi ta kasa daga inda take tsayen. Waya karawa kunnenta Aliyu ya miƙe ganin yanayinta yana tambayar abin da ya faru. Sai dai ta kasa magana, sai ma ƙoƙarin faɗuwa da take ya saurin taro ta yana kiran sunanta. Cikin wani irin yanayi take furta, "Ummana, ka kai ni wurin ummana, wayyo Allah na." Sai kawai ta fashe da kuka. Aliyu da ya rasa yadda zai da ita, ganin kira ya sake shigowa wayar ya sa ya saurin ɗauka. Sai dai jin abin da SP ke faɗa ya sa ya ji jikinsa yi sanyi, cikin sanyin jiki ya mayar da dubansa ga Ummul da ba abin da take sai faman kiran sunan ummanta. Tana faɗin ya kai ta wurin ummanta. Kashe wayar kawai ya yi ba tare da ya iya furtawa SP komai ba. Ya da haka kuma madan, kin saka an taso mutane daga uwa duniya amma kin tsaya daga waje. Da sauri Juju ta share hawayen fuskar ta jin kalaman da ake faɗa ta bayanta, kuma ta tabbatar Jalal ne. Kasa motsi ta har ya ƙaraso wurin tare da fuskantar ta yana ci gaba da faɗin. "Baby fa ta ƙi yarda, please ki shiga ki shawo min kanta, tun da dama ke ce kika kawo shawarar." Bata ɗago ta dube sa ba. Da juyar da fuskar ta idanunta na duban gefe a zuciyarta ta raya. Lalle ma ai kuwa ko za ta mutu muddin ni ce zan je na rarrashi ta sannan ta yafe maka ba zan je ba. A fili ko juyawa ta yi da niyyar faɗa masa mara daɗi, amma kallon da ya tsare ta da shi ya sa ta ji gwiwoyinta sun sare, ta kasa furta komai, sai ƙiƙifta idanunta da ke cikin nasa take. "Juliet, ina son ki." Ta ji kalmomin huɗu sun fito daga bakinsa da suka ba da jimlar da suka yi silar ɗaukewar tunaninta na ɗan lokaci, sai ta kasa motsi. Ta ci gaba da ƙiƙifta idanun nata, so take a tashe ta a faɗa mata mafarki take, amma ganin har an ɗauke wasu daƙiƙu still ba abin da ke yawa ƙwanyarta face kalamansa na ƙauna gare ta. "Me kake nufi?" Tambaya ta yi cikin sarƙewar murya don so take maimaita kalmar nasa. Wataƙila wani abin yake nufi daban ba wanda ta ji ba kuma kwakwalwarta ta fahimtar da ita ba. Dan rankwafawa ya daidai tsayinta tare da sake furta, "Ina ƙaunar ki, Juliet." Wannan karon kam za ta rantse ta ji daidai ta kuma fahimta duk wata kalmar da ya furta, to amma abin tambayar anan shine ita kuma baby fa. Amma ba ka zo wurin baby ba masoyiyarka? Ta samu kanta da faɗin haka. Murmushi ya ce, "Oh, kishi kike?" Saurin kau da kai tana kuma girgiza kan at the same time ta ce, "Akan me kuma zan yi kishi? Kenan ba kya so na?" Ya katse ta da faɗin haka. Kasa bashi amsa ta yi, ganin haka sai ya ƙara da faɗin, "Ina jin ki, faɗa min kina so na?" Juya ta yi gaba ɗayanta ta dube shi, za ta yi magana aka buɗe ƙofar falon, wata kyakkyawar mata ta bayyana da ɗa a rungume a kafaɗinta, sai kuma mai gidanta da ke biye da ita. Matar tana faɗin, "Iye, wato ma an manta da mu ne a ciki ko an zo nan ana kurɓar ƙauna ne?" Ta faɗa da raha. Jalal ya gyara tsayuwarsa yana cusa hannunsa cikin sumar kansa tare da sakin murmushi ya dubi Juju yana mata nuni da matar ya ce, "Ga baby fa." Matar ta ce, "Baby kuma na wani zamani? Ai yanzu Ummul baby nake ato." Ta ƙare maganar tana nuna yarinyar da ke rungume a kafaɗarta. "Ni fa na kasa fahimtar komai, please za ka iya min bayani?" Cewar Juju tana kafa Jalal da ido. Sai dai kafin ya ce komai maman baby ta riga shi da faɗin, "Ni bari ne miki bayani, dan na lura gogon naki yana neman yi wasa da hankalinki. Ba ma sai kin bata ba, bari ni da na karzo man nayi." Cewar Jalal sannan ya ci gaba da cewa, "Wannan da kike gani ita ce baby, wannan kuma mijinta, ga yarinyar suna a kafaɗarta. Saboda haka ki saki jiki, ba wata maganar farfaɗo da soyayya tsakanina da baby." Yayi maganar yana mata nuni da duk wanda ya ambata sannan ya kare da faɗin, "Sai dai ban yi zaton haka kika mato a kaina ba, tunda har kin shigo ki ga bebin ma har kin saka sai da ta fito da kanta." Ya ƙara maganar yana murmushi. Wani irin matsanancin kunya ne ya rufe Juju, sai ta yi laƙwas ta kasa magana, sai murmushi kawai da take. Hakika bata san ta yi nutso a kogin ƙaunar wannan bawan Allah Jalal ba sai yau. Ta manta da sanadin haɗuwarta da shi, ta manta ainihin dalilin shigar ta cikin rayuwarsa. Ta manta cewar ta shigo rayuwarsa ne na ɗan lokaci kafin ta fita. Ta manta cewar ita 'yar basa ce, ta manta cewar ita 'yar basa ce a kansa, don aiki take ƙarƙashin wasu, shi yasa ta shigo rayuwarsa. Duk ta manta da waɗannan, ta yi sake mugun so da ƙaunarsa ya gama mata illa a zuciya. Ita kanta bata san yaushe ko a ina ba ko kuma garin yaya ta kama da sonsa ba, illa iyaka abin da ta sani shine eh, ta ji ta gani tana ƙaunar Jalaluddin. Ta manta da duk wani tsana da take yi wa mutanen da ke ƙarƙashin addinin da yake, ta manta cewar ba addinin su ɗaya ba, duk ta manta da waɗannan.
To fa, tun daga wannan ranar soyayya mai nagarta da kuma ƙarfi ce sannan tsaftatacciya ta shiga tsakanin waɗannan mutane biyu, wato Juju da Jalal. A wannan ɗan tsokon ta sanar da shi tarihin rayuwarta. Kamar yadda ta faɗa, cikakken sunanta shine Juliet Osborne Jonah, haifaffiyar garin Delta. Su huɗu ne wurin iyayensu, ita ce babba, sai ƙannenta uku mata biyu, sai namiji da yake ƙarami. Ta yi karatu tun daga matakin firamare zuwa secondary school. Kasancewar mahaifinta ba wani mai abin hannu bane, duk da dai a baya ya yi tashin kuɗin kafin kuma arzikin nasa ya rushe sanadin 'yan damfara da ya haɗu da su. Shine dalili na farko da ya sa Juliet, wato Juju, ta tsani musulmai, domin har da su cikin waɗanda suka damfari mahaifinta. Daga mai arziki ya koma matalauci da tsananin rashin babu ya sa lokacin da ta kammala secondary bata samu damar shiga university ba. Haka suke rayuwar nasu cikin rufin asiri, yayin da mahaifinsu ba wata sana'a babba ce yake da ita ba illa aikin samarwa da direbobi fasinjoji a tasha, har sai idan mota ta cika sannan a biya shi lada, da haka yake ciyar da su. Sai kuma mahaifiyarsu da take dan sana'a a gida, ita ta mafi mahaifin nasu Juju samu, amma da yake mace ce mara godiya, sam ba ta ganin ƙoƙarin da yake a kansu. Kullum burinta bai wuce ɗaura Juju da take babba a hanyar da za ta dinga samun kuɗaɗe ba, sai dai hanyar ba mai ɓullewa ba ce, domin kasancewar Juju ɗin kyakkyawa yasa take kwaɗaita mata amfani da kyawun nata da samu kuɗi. Sai dai duk waɗannan baya gaban Juju, karatu ba dama. Haka suke lallaɓa rayuwar nasu har zuwa lokacin da mummunan lamarin da ya silar rushewar rayuwarsa ya afku, domin mota ce ta buge mahaifinsa a titi lokacin da zai tsallaka, ya dawo ma daga tasha ne, kuma wannan shine ya zama ajalinsa, domin ko shura bai ba. Kuma ƙarin abin takaicin shine mai motar ko dakata bai ba, duk da yadda jama'a suka so dakatar da shi, amma haka ya tsere. Faɗin irin tashin hankalin da su Juju suka shiga a wannan taƙin ba abu ne mai zayyanuwa ba, musamman ma Juju da ta ji ta ƙara tsanar wasu daga cikin musulman, don wannan karan ma an tabbatar musulmi ne ya buge mahaifinsu ya yi silar mutuwarsa. Bayan mutuwar mahaifinsu da ɗan lokaci rayuwa ta yi musu kunci, domin wasu lokutan ma sai sun yi da gaske suke samun abin da za su ci. Dan ɗan jarin ma da mahaifiyarsu take takamar akwai, an waye gari ya ƙare. Hakan yasa Bashiru Juju ta shiga neman aiki ido buɗe domin su rufa wa kansu asiri, amma abu ya ci tura. Domin duk inda ta je neman aiki ba ta samu, wani ma kowa ce za a ɗauke ta, amma sai da sharaɗin sai ta ba da kanta. Hakan yasa ita kuma sai dai ta haƙura, don ko da take Kirista ta riƙe mutuncinta. Ana haka wata rana suka haɗu da Anthony, da hakan ya zama silar yayewar damuwarta da kuma fitansu daga rayuwar kunci, domin aikin da ya bata shine shiga rayuwar wasu tana yaudarar su ko kuma yin wani abin daban, wanda shi ma Anthony ɗin kwangila yake karɓa, sai ya bata wani kaso daga kuɗin. San bata ga aibin abin da take ba, domin zallar mutanen da take yi ma hakan dama kuma ba na kirki ba ne. Daɗi da ƙari dama ko ta halin ƙaƙa neman abin rufa kanta da ƙannanta da kuma mahaifiyarta asiri take, shi yasa ta riƙe aikin nan nata hannu bibbiyu. Aiki ne na basaja, wanda za ta shiga rayuwar mutum ta yi basaja ta san me yake ciki. Duk da aikin bai taɓa haɗa ta da musulmai ba sai akan Jalal, kuma sai aka samu akasin lissafi, domin da alama Juju ta manta wace ce ita, don da alama ta yi nisa a kogin soyayyar Jalal. Ko da ta sanar da shi labarinta, bata sanar da shi ga ainihin sana'arta ko kuma dalilin zuwanta wurinsa ba, kawai sai cewa ta tana neman aiki ne, aka ce za ta zo Kaduna aiki, shine ta amince. Sosai kuma Jalal ya tausaya mata, domin ya amince da ita, ya yarda da dukkan kalamanta. Soyayya kawai suke zubawa a wannan ɗan tsukun ne. Kuma Jalal ya amfani da hikima shi da Babu Ladi ta hanyar nuna mata mummunar fahimta kawai Juju ta yi musulmai, duk da ko'ina akwai nagari akwai kuma na banza, amma ba haka musulmai suke ba. Sannan kuma suka dinga saka mata sha'awar addinin har suka yi nasara. Daga ƙarshe ta yi ma Jalal alƙawarin za ta musulunta. Sosai ya ji daɗi, kuma da daɗewa ma ya haɗa ta da ƙanwarsa suna gaisawa, sai dai ta ƙi yarda ya nuna ta ga sauran danginsa, a cewar ta ya bari sai ta musulunta kafin nan kuma zai kai ta garinsu ta nuna masa mahaifiyarta da ƙannenta, kuma ta ce a mota za su tafi, kuma ya amince har ya saka musu ranar tafiya zuciyarsa ɗaya. Tsakaninta da Anthony kuwa, da jimawa Moses ya sanar da shi cewar Juju soyayya take da Jalal, ya kuwa ji daɗi don hakan suke buƙata, domin a tunaninsa Juju ba har zuci take son Jalal ba, kawai a cikin aikinsu ne kamar yadda suka saba. Hakan ya sa shi matsa mata akan tunda ta yi nasarar saka Jalal faɗawa kogin santa, kawai su kai wasan ƙarshe. Ta yi duk yadda za ta yi ta saka Jalal ya fita da ita a mota ba tare da securities ɗinsa ba. Daga nan sai ta tura masa adres ɗin inda za su haɗu a kawo ƙarshen wasan. Hakan ya sa ba shiri ta fara neman mafita, har dai dabara ta faɗo mata. Ana saura kwana 2 su tafi garin nasu kamar yadda suka tsara. Ta same shi da faɗin tana so ta fara musulunta kafin su tafi garin nasu, don tana gudun kar mahaifiyarta ta ƙi yarda. Ya na'am da zancenta, daɗi da ƙari ma ta ce masa a ranar take so ta musulantar. Hakan ya sa jiki na rawa ya ce ta kira Babu Ladi su je, Domin ya kai ta wurin wani malami ta musulunta a can. Duk da cewar da kansa ma zai iya musuluntar da ita, amma ya fi so a je wurin malamin ne saboda ya zama shaida. Amma sai ta ce masa ba sai in kira Babu Ladi ba, kawai su je, in yi so idan suka dawo a sanar da ita. Ba musu kuwa Jalal ya amince, suka fito daga gidan a mota. Duk da ba yadda securities ba su ba, amma ya ce ba da su zai fita ba. Da ka kalli fuskar Jalal zaka san yana cikin matsanancin farin cikin da ba komai ba ne sila sai musuluntar da Judy ta ce za ta yi. Sai fira yake mata a motar, ita ko ta yi shiru cikin tunanin mafita, yayin da take jin kamar ta bi son zuciyarta ta ƙi bin umarnin Anthony, amma ta wani ɓangare take jin gwara ta bi akalar rayuwarta ta hanyar aiwatar da abin da ya dace. Har Jalal ya so ya fahimci tana cikin damuwa, hakan yasa ya tambaya, amma sai ta ce masa ba komai. Mai takura ta bai bar zancen, suka ci gaba da tafiya. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta gama tunanin ta kuma tsayar da mafita ɗaya. Kallonsa ta yi fuska ba walwala ta ce, "Dear, please dakatar da motar." Juya ya ɗan dube ta da mamaki ya ce, "Saboda me? Baki ga kan titi muke ba?" Dan limshe idon ta tare da buɗe su tana duban titin da ƙasan titin teku ne mai shaƙe da ruwa, kuma titin ba kowa sai motocin tsilli-tsilli da suke wucewa. "Kai dai ka tsayar, akwai abin da nake so mu yi ne." Jan haka ya sa ba musu ya dakatar da motar, sannan ta fita daga motar. Ganin haka shi ma ya fito da mamaki da kuma son sanin dalilin da ya sa ta nema da ya dakata ɗin. Bangaren Ummul, matuƙar ƙoƙari ta yi bata fita a hayyacinta ba lokacin da SP yake sanar da ita akan an samu mahaifiyarta, amma zai yi mata ƙarin bayani ya kuma faɗa mata adres ɗin da za ta je ta gano. Tun daga jin haka ta san ba lafiya ba, shine dalilin da ya sa ta kusa fita hayyacinta. Lokacin da Ali ya sake daga kiran SP ɗin ma, abin da ya faɗa wa Ummul shine ya maimaita masa. Hakan ya sa ya taimaka mata ta gyara tsayuwarta, sai kuma da sauri ta bar ɗakin ba tare da ta iya furta komai ba. Ganin haka ya sa shi ma bi bayanta, motarsa ta shiga suka bar asibitin. Lamarin da cike yake da sarƙaƙiya, domin gawa ce da aka tabbatar ta mahaifiyar Ummul ce aka tsinta, domin shi ma Alhaji Mukutar da kansa ya tabbatar ita ce. Ita ko Ummul kasa ganin gawar tai, banda kuka babu abin da take. Lokacin da suka iso wurin, nan ne 'yan sandan suka sanar da su cewar a cikin wani tsohon kango aka samo gawar, kuma da alama ta yi kwanaki da mutuwa, sai dai a yanzu ba su san menene dalilin mutuwar nata ba har sai sun yi bincike tukunna. Za a iya cewa kusan zuciya Ummul tai, domin abubuwan da take yi ko baka ƙaunata sai ta baka tausayi. Da haka dai suka samu Anti Atu da su ma suka ƙaraso wurin, ita ta fitar da Ummul tare da shigar da ita mota suka wuce gida. Yayin da surutai kawai Ummul ke yi tana faɗin ba mahaifiyarta ba ce, ai babu ma yadda za a yi mahaifiyarta ta mutu. Haka dai surutai marasa tushe ta dinga faɗa, sai da kira ka samu ta shiru. Tunda har shi kansa Alhaji Mukutar ya tabbatar da gawar na matarsa Asma'u ce, hakan ya sa bayan masu binciken gawa sun gama aka dawo da ita gida, aka yi mata wanka da sutura. Bayan an mata sallah aka kai ta zuwa gidanta na gaskiya. Zuwa lokacin kuma Ummul ta daina duk surutan nan, kuma sannan ta ƙi ƙara furta komai. Haka ake ta fama da ita tsawon kwanakin nan har aka yi 7, kuma da yake ‘yan uwan Asma'u ba sa kusa, kuma ita kanta Ummul bata san inda suke ba, hakan yasa ba ma a taso da maganar rabon gado ba, aka bari sai bayan ɗan lokaci, duk da daman ba a san duk dukiyar Alhaji Mukutar ɗin na Asma'un ba ne. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, za mu dawo mu jiya za ta kaya a cikin wannan cakwalkwalin cakwakiya. Me Juju za ta aiwatar a wannan guri a saman gada inda ruwan teku yake a ƙarƙashi? Wani mataki kuma Jalal zai ɗauka idan ya fuskance ta cewar ita 'yar basaja ce, ba masoyiya ce ta hakikatan zuciya ɗaya ba? Wani kuma hukunci ita ma ta yanke a zuciyarta? Shin tana musulunta? Shin soyayyarsu za ta ɗore? Shin za ta cika wasu Moses da kuma Anthony bukatunsu akan wannan abu da suka ɗorar akan Jalal? To za mu ji ma me suke nufi akan Jalal ɗin. Ku dai ku ci gaba da bibi sauraro, mu tara a cikin kashi na 10 domin jin ya za ta kaya. Allah sarki Ummul, Ummul ta zama marainiya, wa zai jiƙanta, wa zai tallafe ta? Shin Aliyu yana aurenta? Duka wannan amsar dai na a cikin kashi na 10 masu sauraro. Ku dai ku kasa ku tsare ku raka ku jira. Kaka kara kaka ya za ta kasance. Mu je zuwa masu sauraro. Na Bilansi Love Chakuci.